In ka isa kuma kai haka da kanka, wallahi sai ka bar aiki. Kai ba kai ya sunkuyawa ba, to ran nan sunkuyawa ake. Sunansa ba Abdullahi ko waye, ba za a kama sunan ba. Your Excellency, ka ce honorable, waye koya ma wannan? In annabi kai wa aljanna za ka yi za. Kuma kai ka ce baka iya girmama ba, wani baya girmama wani. Kuma in ya zo wallahi karkarwa suke yi. Kafin ka gaisa da gwamna, billahi ne yana zuwa jikinka tsuma yake nan. Kana zuwa sai an yi haka ba, kaga sun koya wannan da za a zo, billahi nabi baka kallon idan san kai haka kamar kyanwa, ranka ya daɗe. Za ka sun koya ka gaida mutum, ka san sun yi wannan kuma ku iya girmama annabi ba. Kuma in ba in iyarka ta mutu a ran nan baka bakin ciki. Duk mai gaisa da gwamna, billahi nabi in mahaifiyarka ta mutu ya zo ma ta'aziya, dariya kake, saboda kullun ransa yayi daɗi, ba ta mutuwar kake ba. Tun da ya zo ka gaba ma mutuwa ko shi gwamna ya zo ranka yayi daɗi ko, to kai kake tunanin wai me zan yin birge kai da aka ma mutuwa a ran nan, sai kana nuna farin ciki, ranka ya daɗe, dama aike kai, ai ba ma a to ai wane kaman kai ban zo ba zai yoyu. Daga yayi haka ya zauna abun makoki na ya ɗan yi haka a ran nan, billahi lazi ba maganar mutuwa, kurin ana bure ransa ya daɗi, ba fa magana mutuwa ake ba. Yin wani ranka daɗe, in aka yi magana mutu, in ka zo a lokacin da ya ka yi zauna, dan Allah zan tambaye ka, ka lokaci ai bismillah da gudu, akwai mai sauraron ka? In ka zo addu'a, eh, akwai mai sauraron ka? Mutane kurin fa a nan gurin ne minti 5, billahi lazi sai sun fara firan duniya, saboda in ba yi firan ba hiransa ba zai daɗi ba. To mu jama'a haƙƙin annabi, mun zauna muna son annabi, mun taru, ku daina nuna ku yi shiru ba ku faɗan darajar annabi. To yake nan kar ku faɗi darajar annabin, darajar wa kuke so a faɗa? Albarkacin wa kuke ci? Bari ku ji matsayin mu in ba ku sani ba gurin Allah. Da Allah ya yi duniyan nan gaba ɗaya dan annabin mu yayi. Duk kafirin da yau kaga yana numfashi, billahi lazi albarkacin annabi ne. Duk munafikin da kaga ya sake yana munafurci, albarkacin annabi ne. Duk muminin da yake jin daɗi, albarkacin annabi ne. Muna nawa? To duk duniya ba addini irin namu. Jama'a ku duba wannan addinin da duk kaga ana yi ba irin namu. Sannan a annabawa 120,000 da 24,000 ba irin annabinmu. A littafi ba irin namu, addini ba irin namu. Jama'a, darajar da Allah ya mana fa a dalilin annabi, annabi ya ce al'ulama wa ummati ka an biya bani Isra'ila. Annabi ya ce malami a zamani na na al'umma na fa yana daidai da annabin bani Isra'ila. Lokacin da annabi ya yi Isra'i, ya yi mi'iraji, yana dawa suka gana da annabi Musa. Ya kalla ne Musa ya ce ka gani malami na zamani na fa darajarsa yana daidai da annabi bani Isra'ila. Sai annabi Musa ya ce to ya Rasulullahi, ka kira malamin zamanin naka. Annabi da ya duba rayuka ba halicci mutane ba, sai dan koran Abu Hamid al-Ghazali yana ajiye shi gaban annabi, Allah ya suranta ya mai da shi mutum. Ya ce kaga wannan, ya ce nan gaba za a halicce shi, nan gaba za a yi malami zai zama al'ummata. Ya ce to bari tambaye shi. Sai annabi Musa ya ce ma ismuka, waye sunanka? Ya ce ismi, ya ce Muhammadu bin Ahmadu bin Muhammadu a Hamidul Gazzali hujjatul Islam. Ya ce la as'aluka an ismika wa ismi abika wa jaddika fa arini ismuka faqad. Ya ce ban tambaye ka sunan babanka da kakanka ba, sunanka kadai na tambaya. Ya ce zan iya ma tambaya? Ya ce eh. Ya ce lokacin da kuke ganawa da Allah, Allah ya ce wa ma tilka biya minika ya Musa, wa in qulta qala hiya asaya la ajzaka qala hiya asaya atawaqqu alaiha wa hushi biya ala ganami wa liya biya ma'aribu ukura. Yace bai ce ma me a hannunka ba? Ai a lokacin kace da Allah sanda ne ya isa, me yasa ka kara wa Allah bayani? Kace hiya asaya atawaqqu alaiha wa hushi biya ala ganami, ai sanda ce ina kado yayin magariya ina kaza da kaza, me yasa ka kara? Yace wannan zance nake da Allah ba na so ya yanke. Yace to ai ni ma ba annabi ba ne, ina zance da annabin Allah ba na so ya kare.
Annabi akwai sanda a hannunsa, ya dubi sandan ya daki nan ɗin Hamidul Gazzali, ya ce Alif, ka nuna ladabi. Ya ba ƙure yi ba, ya ce ka nuna ladabi, fa innahu nabiyyun mursalun. Ya ce wannan da kake ganin sa annabi ne mursali. Abu Hamid al-Ghazali ran da aka haife shi ne duniya, in ya buɗe inda annabi ya daka ya fi rana haske. Ya zo aka nuna yi muna da wannan darajar, amma wayi gari malami a wannan al'ummar ba ka ga darajar annabin ka, to yi kenan me za a ga ya Allah ka ga lahira? Kuma duk wanda a duniya ka ga ya gagari mutane, wallahi da annabin nan ya riƙe kafa. In ka riƙe kafa da annabi, duk duniya su zama makiyanka sai ka ga bayansu. Amma a nan duniya aka ce ba ka ƙaunar wannan annabi, to rayuwar taka ai gware bari. Shi bari ma in aka yi katari ko Allah zai halice ya zama mutum ko? To mutane duniya ko ga sun shahara fa annabi Muhammadu suka riƙe. To waliyan wannan zamanin fa suna daidai tambarin annabta daban, abinda annabawan suke su waliyan suke yi. Ka duba irin almajiransa irin su Aliyu Tumasi. Wata rana shehu yana zaune na ba, sai Aliyu Tumasi yana gonansa na dibino, ya ga ya hau kan dibino, sai ya ga zarbar dibino, ya ce wannan dibinon barin ba shehu Tijjani ya ci zai ji daɗi. A jeji ba ilimi kurin sai ga zarban dibino bazar. Sai yau Tijjani ya kaji alga ta malam dibino ne kasi ne. Ya ce Aliyu Tumasi haka ba. Bayan ya zo gun shehu, ka daina irin wannan garajen. Ya ce ka daina irin wannan, kowa inda kake. Jama'a ku duba Abdulkadir Jiyali, muka yi duk kiyayyanka da annabi, abinda wayannan suke kaye mutumin da ya tada bala'i a lahira in banda kama annabin ya isa. Abdulkadir Jiyali malaman duk duniya sun sani, yana zaune aka riƙa wani mutum a lahira. Waye ubangiji? Ya ce Abdulkadir Jelani. Waye Allah? Ya ce Abdulkadir Jelani. Mala'iku suka gyara guduma, dan mala'ika ka ce masa waye duka wannan kam sai ka sha daga. Billahi lazi sai ga Abdulkadir Jelanin a kabarin ya tsaya. Yana tsayawa a kabarin ya ce me ne jama'a, mu tambaya wajibi ne, waye Allah? Ya ce kai ne. Allah nan da kuka tambaye bai sani ba. Eh to ni ai na sani, na san waye Allah, ni na san waye annabi. Saboda haka ku yarda tun da ni na sani a haƙura da tambayansa. Shi almajiri na ne, na ji bai sani ba, to sai a duba saboda ni na sani ya ci albarkaci na. Suka ce, ya ce to amsan nan ba za ta bayu ba. Ba a ina? A lahira. Suka ce to ya faru zai faru. Ya ce wallahi ni ma akan ya ba ku amsa abin da zai faru a lahiran nan zai faru. Da zan ga lalle su tunkari mutumin nan ba zai yoyi ba, sai koma gurin Allah. Allah ya ce kun tambaye ya ce bai sani ba, to me kuke jira? Kun da kar mana, kun da keshi, in ji Allah. Sun ɗauki kuma da hankali ku ya tara dukan mutumin nan zai in kuna so a tada hankalin lahira ya aka ce to yau za a tayar. Su kuma mala'ikun su kansu ma masifa ce da ce idan kuna zuwa yi tayin na hankali a lahira to yau za a yi. Suka sake dawa gun Allah. Allah ya ce na ba ku umarni ku dake shi, ku dake shi. Suka karɓi umarnin da dole sai sun aikata. Suna zuwa suka daga guduma wannan da aka danki kokuwa da ya kama munkari da wani kiri, sai ga ya ƙwace guduma ya ce billahi nabi za a yi bala'i yau. Maza sai kun doki mutumin nan ɗaya, na rantse da sarkin da ya halice ni sai na je na ƙona jahannama. Sai Allah ya rasa wanda zai sa wutan, ba dai wutan don mutane aka bai ce to billahi nabi sai an rasa wanda za a sa a jahannama, kuma ba zan danna duk duniya sai kowa ya kasa shiga. Ina malamin da ya sai ya ce min ba yi haka ba? Ƙaryan banza, ƙaryan wofi. Sansani ya yi sai ya mutu.
Allah ƙara kusanci.
Muddaki kan malamin da hujja ka ce ba yi ba, tun da kake jin wa'azi ka taɓa jin irin wannan maganganun? To nan 700 kuma na dinga fito da su fili. Ya ce wallahi yanzu zai gona aljanna, sai Allah ya rasa wanda zai sa, sai aljanna ya zama babu ma ita a haƙura kurin. Kuma jahannama ita mai ce wai ba wuta ba ce. Ya ce zan je gona ta, da me zai gona? Ka yi tunani a nan kuma ita wutar za a ƙona. Kai in ba da annabi aka riƙe ƙaba ba an yi sa a yi wannan tsarin.
Da suka dawo gurin Allah ya ce to ko haƙo, ya ce a ƙyale mutumin nan, tambayar kabarin dole sai an yi, dole ba a yi ba. Kabari dole sai an tambaye ka ko? To dole ba a yi ba. An haƙura kurin aka yi jibin jibin, ya komo ya zauna, suka nemi zama lafiya. Tambayar da ba a yi ba kenan. Inda wannan ɗan da suke wannan bala'in a lahira, ba wani dalili, ba wani soyayyar annabi, za ka yi wa Allah haka ka zauna lafiya? To in kun sani ko ba ku sani ba, gindinsu ne a ruwa. Eh, ka gane ko? Duk wanda ya ce a zub da ruwa duro ɗaya ko duro biyu, kusa da kogi yake. Ka je gumsi in ka isa ka zub da galan 10.
Allah ƙara lafiya.
Eh, ai ba nan yayi bai. To littafin da aka yi wannan bayanin, wanda ya sani wanda bai sani ba, tafaridu da kadar, kuma wannan ɗaya ne tal a isar samun yarda da yawa annabi. Na biyu, baya nan aka zare ran almajirinsa guda ɗaya tal, yana zuwa ya yi ga halara, ya yi addu'a, ya ce kai ina mala'ikan da yake zare ran? Ya nemo Azra'ilu, ya ce kai ya aka yi ka zare wa almajiri na rai? Ya ce ya Allah ne umarce ni. Ya ce na san Allah ne umarce ka, tambaya nake, ba ni da haƙƙi a kansa? Ya ce to Allah ne umarce ni, ya halice shi. A ni ba wannan nake tambayar ka ba, na san wannan, ni ba ni da haƙƙi a kan almajiri na za ka zare masa rai? Ni tambayar da nake ba ni da haƙƙi a kai. Dole mala'ika ya jugum jugum yi ma zai ce ba na amsa tukun, Allah ne ya turo ka, amma tambaya nake ma, ba ni da haƙƙi a kai. Ya ce to ko kana da haƙƙi akan almajiranka? Allah ne ya ce na san wannan, ni haƙƙi nake tambaya, ba za ka saurara mun sai na zo ka za da ran almajiri na ba? Ya ce to Allah ne ya sa. Ya ce to Allah ya sa ka fa yau za a yi bala'i. Kawo ran da ka ɗauko, kawo kai Azra'ilu, wai mai zare rai fa ake gaya haka. Ya ce ahi ba zai bar ka ce a'a, kana neman zama lafiya kuwa? Shi ana tsoron rigima, da yake tsoro ne? Ba mutuwa ba? To yi mutuwa yake zarewa ke wannan da yi. Aka ce kana tsoron, kana son zaman lafiya, shi dama baya son ma zaman lafiya, mutuwar yake nema ya zare, kana son zama lafiya su zauna hiro. Ya ce ba zai bar ba. Ya ce wallahi sai ka kawo ran nan, ka ga na rantse. Kan ka ce wani abu, su biyu da suka samu gugurin yi aka haɗa ƙwanjin waliyin Allah da mala'ikan Allah. Wa an zito ku saurara mana, ku ƙyale su kurin ba ruwanku. Aka gwabza, sai ga jakar ran gaba ɗaya Abdulkadir Jilani ya ƙwace. Da ya aka ya zazzage ran, duk wanda ran nan ya mutu sai da ya rai. Ya ce bari a ɓarar da ran ma gaba ɗaya, kowa ya yi asara. Ran nan kana mutum kun binne ya gabar zai dawo gida, wannan yana gabar ya dawo gida, ya mutane sun rayu. Mala'ikan ya buga ya je gun Allah ya ce ga yadda muka yi da bawanka. Ya ce to kai da ya tambaye ka rai ɗaya ka bar masa mana, dole ne. Sai Allah ya ba mala'ikan rayin gaskiya, ya ce kai ka jawo.
Allah ƙara lafiya.
Rai nawa ya nema? Rai ɗaya, ka ba shi ɗayan mana. Ran nan haƙura aka yi, mutane sun je lahira, ba an ce an je lahira ba a ne, to an dawo. Kuma ga littafi, mutum ya duba Tafaridul Kadir ya ga an yi ne ko ba a yi ba. Muna nawa? Muna biyu. Ga Abdullahi dan Umar nan da ya zauna da annabi. Annabi ya zauna ya ce ya Abdullahi bin Umar, ranar lahira in ka rasu akwai mala'iku za su maka tambaya, waye ubangijinka, waye annabinka? Annabin ne ba yake gaya masa. Ya ce Rasulullahi, hankalin nan nawa da yake jikina lahira na tare da shi? Annabi ya ce kana tare da shi. Ya ce to mu je lahira, ni bana neman sauƙi, manzon Allah na ihe su. Shi kana annabi saboda sun zauna da annabin, ya ce Allah ya kai ni lahira baya neman sauƙi, ya ishe su. Bayan ya mutu aka zo kabari, Munkari da wani kiri suka ce Abdullahi dan Umar, waye ubangijinka, waye annabinka? Ya ce wallahi tun ban musulunta ba ban yi wannan fushin ba, bare na musulunta. Ai da na ga suna min wani tambaya, wai ni da na zauna da annabi waye annabi na, waye ubangiji?
Ya ce da na yunkura na tayi na duba kan munkari da wani kiri, haka ya haɗa hannun ya riƙe yi nan da kikan yano, na ɗaura masa duka munkarin sa yadda ka na dubi wani kiri na gwabza masa, kowanne na musu duka daidai, na cikume su na riƙe, ce waye ubangijin kuku? Waye ubangijinku? Suka ce addinin mu na mala'iku ne, addinin mu Allah. Zai ce to ni za ku ga kuwa tambaya ku ce waye annabi? Ku je ku ce da Allah ba zan ba ku amsa ba.
Allah ƙara kusanci.
Mala'iku sun ya duka, an zauna lafiya alfarman ba malamin da bai ga littafin ba. To duk wannan abin da nake gaya muku, bari in gaya muku kuji. A nan duniya kaga mutum ya tayi ya mari alƙali, ya tayi kaga ya mari wani DPO ba, anya ba dalili gindinsa ba ɗaure ke ba. Jama'a zai yi ko a nan duniya da kaga an raina mutum, kaga ya raina DPO, ya raina CV, ya raina IG, billahi nabi yana da wata alfarma. Wayannan mutanen a lahira ba a yi musu haka, annabi suka riƙe. Idan ka riƙe manzon Allah a lahira, ai duk wanda kaga yana wa Allah shagwaba, ai akwai dalili. Wannan abin sunansa shagwaba. Idan ba so wannan annabin ba, wannan tsarin duk ba zai yoyi ba, ai ba zai yoyi ba. Rabi'atul Adawiyya labarin ta na gaya muku har yau, ai ba ku ji wanda ya musu ba. Akwai Junaidu, wali ne na Allah wanda ya san Allah. A shekarar da Junaidu zai je maka, yana son Allah fiye da yadda baka tunani. Da ya tayi da almajirinsa ya ce wane zo mu tafi maka ne da kai, za ka iya riƙa ni? Ya ce zan iya raka kai. Ce to bismillah. Junaidu ba daga Bagadaza zuwa Maka aƙalla kilomita ya kai daga nan zuwa Lagos. Ka ga irin yadda aka yi tafiyan? Idan ya yi taku ɗaya biyu da yi da almajirin, sai su sauke kayan, sai su ce to tunda mun yi taku ɗaya biyu zuwa Maka, mu yi wa Allah godiya, mu yi nafila raka biyu. Sai a yi nafila raka biyu a yi sallama, kuma sai a yi taku biyu, a yi nafila raka biyu a yi sallama, a yi taku biyu. Shekara 7 aka yi ana abu ɗaya. Ana cikin tafiya da almajiri, guzurin ya ƙare. Almajirinsa ya ce masa ana gata malam, guzuri ya ƙare, me abin ya ce? A to mu dama ba ruwanmu da guzurin, ai ba ma kuma ƙauna, amma tun da kai ba za ka yi haƙuri ba, kawo takarda da biro sai in baka wasiƙa ka je ka karɓo mana kuɗi. Ya rubuta takarda da biro ya ce Allah, muna tafiya da almajirinmu, guzuri ya ƙare, Allah na turo yi gurinka, yana da buƙatan kuɗi, in ya zo ka bashi kuɗi Allah. Ya ce ga wasiƙa. Ya ce wa zan kai? Ya ce ka kai wa Allah. Su muridi ne, almajiri daban, muridi daban. Shi muridi abinda ba zai yoyu ba ma ya san zai yoyu. Wanda suka yi kama da muridi a yau shine soja. Idan soja yanzu kai laifi ya ce ka da itace, karka ce ba za ka iya ba, ya girma sai ka ya wahala. Kurin ka fada itacen da kokowa, to za ka samu sutu. Su almajiri idan muridi an ce ka yi kaza, ba shakka yana karɓan wasiƙan ya ce daki gun Allah zan je, bari in je da gudu. Kurin ya filla da gudu, tafiya yake yana gudu kamar kansa ya tsinke. Sai ga wani mahayi akan doke sa gaisa, bawan Allah ina za ka ce? A gaggawa nake, gaggawa nake, an aike ni. Ina ka aike ka? Yace gurin Allah zan je.
Saka alkhairi.
Gurin Allah zan je. Ya ce to dakata mana, wa ya turo ka? Yace malami na ne. Yace buɗe ga wasiƙar. Yana buɗe wasiƙar ya ce ni ne Junaidu, Allah guzurinmu ya ƙare, na aika almajiri na. Ku zauna can waje, ku zauna waje can. Ya ce ni ne almajiri na, guzuri na ya ƙare, almajiri na na tura guzurinsa ya ƙare, Allah ya zo ka bashi. Na kan dokin ya ce Allah sarki Junaidu kenan. Ya ce to ka ce masa in ka je ka ce ka zo gurin Allah ya bashi. Mutumin ya zare dinari 1000 ya bashi, ya koma. Ya koma ya ce nawa ya baka dinari? Ya ce to ka riƙe. To mai wannan ne da ya zo ɗakin Ka'aba, a ran da ya zo tafiyarsa ta dace, Rabi'atul Adawiyya ta zo, ga rawani ga kallabi, an gamu. Ita kuma Rabi'atul Adawiyya kun ji abin da ya faru a tafiyarsa yayi, to bari ka ji ita kuma abin da ya faru a tafiya ta sa. Ta kama hanya tana tafiya akan jakinta za ta maka, sai jakin ya mutu da wuya, jakin ya mutu. Sai abokan tafiyanta suka cire ba kayan nan naki mana, Akan sauran jakuna. Ta ce Allah ya ce fa idan za a je maka nan wata zawadu da kai rizadi taqwa, a nemi guzur na ɗora muku wahala ba, na fito da niyyar ya sha wahala ba. To yanzu me abin ya ce? A dole za a san abin da za a yi mana. Tana waiwayawa ta kalli jakin, ya ce kai, billahi lazi baka yi saka mutu ba, ka ji ko? Baka yi saka mutu ba, kurin za ka tashi ka tashi a nan za ka mutu. Kurin sai jelan ya fara motsi yana kayi tashi dan kakan kakin ya miƙa ya ce to in za ka mutu na dawo ka mutu, amma yanzu bi jakin ya tashi ta ɗaura kayanta, ita ga abin da shi ga abin da ya faru da hito. Sun je ɗakin Ka'aba an haɗu, suka haɗu a ɗakin Ka'aba. Ita Rabiya ta kusan zuwa ɗakin haila ya zo mata, to ta koma a gefen ɗakin ta zauna, ba ta ƙara so ɗakin ba. Bayan ta yi jinin ta ya ɗauke, ta yi wanka, a nan ta yi nafilan ta raka biyu. Tana gamawa Junaidu sai ya gani ɗakin, ta ce Allah mu ba hadul baiti, ubangijin wannan ɗakin, ba ɗakin ba, ubangijin ɗakin za a bautawa. Ta dubi ɗakin ta kalle yi da ido na cewa ta isa da Allah. Daga nan Allah ya yi wa ɗakin wahayi ya ce ke ki je ki dinga kewaya ta, ba ita za ta kewaya ki ba. Tana zaune Rabiya, idan ɗakin ya mata kewaya sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sai ta ɗakin ne yake kewaya ta. Ina malamin da duniya zai ni mutane anya ma suna duba littattafan nan. Ko ɗakin ya kewaya ta ina muna raka ne, sai Junaidi ya zo. Junaidi da ya zo maka ya ce wai ni mafarki nake, ya ce ko ido na biyu ne. Aka ce ana gata malam idan ka ya ce anya ku kalli inda ku daki jiki na yana. Ya ce ana ga ɗaki yana kewaye mutum, anya ba mafarki nake, kai ku taya ni. Aka da aka ce malam idan ka bi ba. To su zan je na ga wa ɗakin Allah yake kewayawa. Da ta je sai ki ya kama, ya ɗauka ba ya hiya gurin Allah, ga mace mata bi shi. Tana zuwa ya ce baiwar Allah sannan ki, ya ce a sannan ka sarkin riya, sarkin riya, kana ta tafiya kana ta nabulbuli a hanya, ka yi kai ne sarkin riya, sai ka yi ta yin riyanka. Daga ne ce tuba nake kai na a ƙasa. Ya ce to kuma ka ƙaunar almajiri ne abin Allah. Rabiya ƙaunar da take wa annabi ta taki matakin da ta je lahira. Mun da suka ce waye ubangijinki, waye Allahnki? Ta ce wa kuke tambaya ke? Ya ce ni ko ku? Ta ce ke muke tambaya. Ya ce to a ku dai in ba ku amsan waye Allah na ba ku isa ba. Me abin yi? Ya ce a ku koma gun Allah ku ce ba ku isa ba. Ku dai nan ku ce waye Allah ba ku isa ba wallahi. Dalili? Ya ce ba dalili, kurin isa ne ba ku yi ba. Ya ce ni da na isa da na ce ai ni din na isa ne yasa na ce ba ku isa ba. E ba dalili. Ya ce isa ne ba ku yi ba, in kun isa da ba zan ce ba ku isa ba. Ya ce ba dalili, kurin ba ku isa ku tambaye ni waye Allah ba. Shi kenan sai ku koma gurinsa, in kuma za ku iya tsayawa ku tsaya, amma dai ni ya tambaye ni waye Allah ba ku isa ba. Mun kari da wani kiran wancan ba ana rigima da su ba na suna kallo suka fara yawara da kansu suka ce me abin yi? Aka ce kurin mu koma gurin Allah. Shi kuma Allah ya ba da koman ba a komawa, in ya ba da umarni ba a koma, to nan din ba zai shigo ba, can kuma an baro dan Allah da a ƙarasa gurin ta gwara a koma gurin Allah ya fi sauƙi wallahi. Dole zan koma gurin Allah. Suka ce ya ubangiji mun je bai wannan ta ga yadda muka yi da ya ce a ba dai kun je ya tagan ku ba, to ku hakura ya kare, kar ku koma, tunda dai kun je kun dan yi magana da ita kamar tambayan ne, a barta, a barta ya isa. Yanzu rigar Rabi'atul Adawiya yana nan a ƙarƙashin gadon Allah na al'arshi. Duk garin Allah ya waye mala'ika sai ya shafa rigan ya ce Allah, duk mala'ikun Allah rigan nata suke shafawa. Ya zo kuma daga littafin Tafaridul Kadir, ya zo daga Tazkiratul Awliya. Yana gaya muku ran da muka yi ga maganan bayin Allah nan fa ba sai da wani ai. To wannan maganan wani sai da wani sai in kwanan na fassara muku shi. A yanzu ba karatu muke da ku ba? In ba na nan ku kadai kwa yi karatun nan ne? To ni ma an ba kuwa zan yi wa. To wani sai da wani. Labarin da za ya kara 100 ba za ka ji wani ka zo nan sai ka ji. Sai ka ji kuma an ƙarfafa ma gwiwa. To saboda haka duk wannan layin da kuka ga muna tafiya soyayyar annabi ce. Eh, kar ku sake a duniya, kar ka yadda ka mutu baka yi wa annabi salati kamar mu.
Eh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina. Kar ka sake rayuwanka ita ba haka. Mutane sun yi a gaban annabi, mutum ya fi biliyan 100, ya doyi tiriliyan 1 a raba shi kamar gida 10, ya kai biliyan 100, wanda in ba ka yi irin wannan harkan ba ma ba za ka kutsa a gara kurin kana can gefe. Kamar wannan taron da gwamnoni suke yi ne, ana taron an gama sun gyara, ba sa son mutuwa da komai, sai mutum ya zo da wani abu a wuya. In ya zo aka kalle sai a ce fice, kai kuma kawai sai a ce tsaya a waje. Wasu a duniyar sun kai matsayin da nan gansu a lahiran ma ba a binciken su. Wasu kuma da ƙarfi za a ce ba san wani ne fa a najiwa ne fa, ni na kawo wa taron nan fiya wata, don labar ne, don labar ne. Sai a ce to ranka da in kai ga kar ka je can, tsaya nan. Wani ya zo kai ba ya ce ranka da ai ni hidilin da waye duk ni ma na kai wajen miliyan 10 na kai ba. Zo ka san wannan? Ya ce a wannan masoyinsa ne yayi. To haka masu hakan ma lahira an kaje hakan ma ya cushe. Mutane suna zanne da annabi, mutum ɗari sun kewaye shi, kowa son sa ya sa ya je. To kai ba za ka nuna soyayyar wannan annabin ba, kuma ranar tasa ce. A ran nan Allah baya magana da kowa sai da annabi, kuma duk wanda ya gaya Allah magana Allah ba zai ji ba. A ran nan kuma Allah baya sauraron kowa sai shi. Allah burinsa a ran nan me za a yi ran annabi ya yi daɗi. To kai a nan ba ka yin ran da ransa zai yi daɗi, gaya ma kai baka san me za ka yi ran annabi ya yi daɗi ba. To wai girmama nasa. Amma kun mai da hankalinku a inda bai kamata ba. Dan musuwa suna bata muku rayuwarku, suna bata muku tunaninku. Dan musulmi in gari kai ba za ka yi nafila ba, kai ba za ka yi takara ba. Garin Allah ya waye sai karanta jarida, sai WhatsApp, ka duba tsararan wannan, ka duba wannan. Ai Amerika ta ce za ta yi kaza, wallahi ta ce za ta yi kaza, ce za ta yi kaza, Iraki ta ce za ta yi kaza, shikenan. To abin da suka faɗa za su yin Allah ne. Ai wallahi Amerika ta ce ba ta yadda ba, yau ne tana cewa ba ta yadda ba, ina ruwanku? Dan ne a gaban ka ba. In garin Allah ya waye da safe ka daure ka dauta gara an kayi ka sauke kamar izu biyu, ka yi a san taimakon addinin ka da musulmi yake. In ka mutu baka dawo ka mutu ma ka mutu akan tabari. Ba kihin addini, ba tunanin annabi, babu addu'a, babu kariya, babu san musulmi ne. Kuna duniya aljanna nan ba dan kai kadai aka yi ba, tun da ya nan zan yi karatun nan. To saboda haka ka daina ɓana mai mummuna ba ne ka ce Allah ya shirye shi. Kuma duk wani na ka ɗauki labarin ka nema masa matsayi. Labari na Allah da ba yarjejje ba ne. In ka ɗau labarin ma ka aje ya gefe, billahi sara burinsa abu ɗaya ne. Ka wani labari da Allah ba sa so ne ku bauta wa Allah. Musu tambaya, ai kwanakin ba su ƙara kirana ba. Na taɓa jin an ce musulunci yau ya ci gaba, an faɗa labarai. Mazauna Nigeria a yau musulmi su yi musulmai mazauna ne godiya ka tun da ake yi rediyo ka taɓa jin haka? To abinda kullum labarin banza baya fita sai a bakin mutumin banza. Allah ya ɗaga darajar Annabi Muhammadu. Saboda haka jama'a, labarin da zaka je ƙasa kaza mutum 1000 sun mutu, kullum a baka labarin ta mutu ba, shi kenan aikin nan abin kun biya ta su ba za su burin su ya cika. To duk musulmi tun ya biya huta. Na ɗaya, ka mai da hankali duk abin da in kana aikinka na gwamnati, kana karatunka na za, amma kar ka rabu da Allah. Eh, karatunka na to yi da mai na zuciyanka kullum ka fita, ya zan yi na so annabi na, yaya zan yi na so musulmi na, yaya zan yi a rayuwa na kar na zalunci wani, rayuwa na yayi amfani da wannan. Ka mutu ka taimaki rayuwa. In da na abin da za mu gaya mutu jama'a, ƙarfe 1 ne ko a yadda ragowar lokaci akan haka mutum zai rayu da imani, zai mutu da imani. Ajirce ka kirawo yaranka kana koya musu son annabi, ka nuna musu soyayyar annabi, kai kirawo danginka. To banda son annabin a duniya babu wani abu da ya rage. Billahi ladhi, jin daɗi a duniya abu biyu ne. Ɗaya na biyu, kullum ka taɓa zuciyarka ka ji kana da imani, imani soyayyar annabi. Banda su ne yanzu kuna zaune don girman Allah akwai wanda zuciyarsa ba lahira yake tunani ba. A gurɓata ba tunaninka. Kana barin nan masallaci, ai jiya an turo kaza, wani mutum yayi kaza a kaza kaza, wani mutum yayi ta wani a gari kaza. Yanzu a duniya zan tambaye ku, shikenan a duniya ba a yi abu ba a zauna shiru? Ai an yi mutuwa wani gurin ana murka su ake ci. To kuma nan sai ka kwalla ba kanka, sai ka san komai.
To iyaka iyakan ake zama. Yanzu idan ka je China, duk idan ka je United States America, sai na ƙasar su bisa gaya 'yan ƙasa duniya a gaba. A nan garin kai malamin makaranta ne kurin kana zaune gina labarin duniya, to me za ka je? Mutum fa yana gona fa yana noman sa fa na alkama, sai ya bari ya zo ya ce wani eh zo fa zo gani a wasu jiya ga abin da aka yi America. Zaune suna wannan danne dannen ba inda sunan da kai sa ba map din Nigeria ta sani ba ruwanta da kai. To abin wanda ba ruwansa da kai, ina ruwanka da ita? Mu a nan garin abin da muka sani, mun koya muku soyayyar annabi, haka ne? Mun nuna muku riƙe addini, kuna addini ba jahilci, ka iya soyayyar annabi. To in gari ya waye, ni shawarar da zan baku, ka saba magirbin ka nan, ka je gona, in kai noma ka zo ka ji karatu kafin mutuwa ta zo. In mun ji abin da ya bata musulmi rai, mu taya addu'a. In mun ji abin da ya faranta musulmi rai, mu taya murna. Wannan fa in mun kula ya ishe mu a nan da ya karkaran, to wannan ya zama ya wadatar da mu. Amma kana nan garin ka ce duk abin da za a yi a duniya sai ka ji, ka sa hankalinka a fitina. Sannan kuma duk mutumin da yana mazauni a nan karkaran a yanzu, ka yi tsam da ranka. Su gwamnatin ina ruwansu da kai? Nan garin naku an kawo kwalta ne? Ku ce a ba su kawo ba. An kawo wuta, in kuna da niyya za ku biya, in kun kima ba ruwansu da ku. Tunda suna kula da manyan birane, ku ku koma ku kula da Allah. Me Allah yake so, me annabi yake so, kun samu nutsuwa, Allah ya ba ku dama, za ku bauta masa. Kuma ku bar dama ku ta kauce, daga baya ku je lahira kuna da dama, mai amfaninsa? Kuma in kun duba kun gani, duk shekara in ya zo ana murna. Murnan da za a yi na shekara sunansa miladiya, ana yi ne don haihuwan annabi Isa. Dole mu nuna wajibi mu nuna murna don haihuwar annabi Muhammadu. To saboda haka jama'a, wajibi a kanmu na farko addinin Allah, na biyu soyayyar annabi, na uku abin da yake wajibi a kanmu soyayyar musulmi yan uwanmu, na huɗu mu zauna da kishin addininmu, na biyar gargaɗi na na ƙarshe shi ne kar a raba ku da imaninku.
Saka da
Wannan layukan da ka gani duka za a raba ka da imaninka. Raba mutum da imani yanzu yanzu ne, yanzu ne zaka ji ya ce bature zai yi kaza, zai yi kaza, to ana nuna ma Allah ba zai yi ba kenan. Wannan fitinan da ya taso a gabar ɗin zuwa yau, duk wanda ya gani cewa zai ya fitina zai mutu ne zai mutu, duk wanda yanzu fitinan nan ya mutu yana cewa har yanzu bai kare ba, bai da imani, bai da imani. An abu ya mutu, duniyar dama ba za ta zauna lafiya ba, amma fa mummunan fata, to imani ne babu. Kaga an raba wannan mutumin da imanin sa. Yanzu ma kasa kaza za su yi kaza, za su tayar da abu kaza, sun ce ba su yarda. In dai kaga wannan mutum yana gaya ma haka, tayi ka bar gurin sa. Mai imani cewa zai yi ko bala'in ya ya ce to Allah ya sauƙi. Aqulu qawli hadha, astaghfirullahu li wa lakum. Za mu yi bakin mu addu'a kuma za mu shiga mu gaisa da ku.